شيخ عثمان، هذا السجود هو سجود لله أم سجود للكعبة بيت الله الحرام؟ هل هذا السجود هو سجود لله الواحد خالق السماء والأرض أم سجود للصنم للكعبة؟
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyo da kuke gani da wannan banasariyan take magana da Larabci, na ga ana ta yayata shi a ɓangarorin Larabawan na shafukan Larabawa, da tambayar da wannan ita banasariyan ta ma Sheikh Uthman Khamis game da bauta da ake a ɗakin Ka'aba, wanda fikira ce wacce ake so a yi amfani da ita a yaɗa ta cikin al'umma Islamiyya domin a sa mutane shubuhohi saboda a rubuci tunaninsu da rashin karatun mutane da kuma rashin nisa da suka yi game da abin da ya shafi fahimta na wato ainihin addini. Wannan fikira ya yi tasiri matuƙa a zukatan jahilai, ko kuma yana kan tasiri in ba an yi ƙoƙari an yi amfani da hikima da kuma dalilai alwadih wanda za su taimaka domin mutane su fahimci haƙiƙanin gaskiya addinin Musulunci, to za a wayi gari mutane za su riƙa fita daga cikin Musulunci, ko kuma ma in ba su fitan ba su zama suna cikin wato ainihin musuluncin amma suna shakka game da shi wannan addini na wato ainihin Musulunci. Allah da kansa ya ce wa minan nasu man ya'budullaha ala harf. Daga cikin mutane akwai masu bautan Allah kan shakka. To ko ba komai in ba a fitar da kai daga Musulunci ba, to a samu kokwanto a cikin wato ainihin Musulunci. Yasa Allah ta'ala ya faɗa yake cewa walaqad saddaqa alaihim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. Wannan aya ta ƙara bayyana mana game da shakka da wasu ke samu game da hakikanin addinin Musulunci. Tambayar da take masa da Larabci, da yake Banasariya ce amma Balarabiya, tana tambayar Sheikh Usman Al-Khamis hafizahullahu ta'ala game da bauta da ake a ɗakin Ka'aba, sujuda da ake kallon ɗakin Ka'aba, da kuma taɓa Hajarul Aswad da ake sumbantansa. Sai ce wannan sujudar shin ana yin sa ne ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, ko kuma bautan Ka'aba muke yi, ko kuma bautan dutsen Hajarul Aswad muke? To kaga wannan tunani ne, fikira ce wacce in ba a yi da gaske wajen kawar da shubuha ba, mutane da dama za su faɗa cikin wannan masifa, ƙarshe a hallaka mutane da dama. Alhamdulillah, an samu wani matashi daga cikin matasan Larabawa ya bata amsa, amma da Larabci ne. Yasa ne so saboda akwai fikira a cikin mutanen mu an fara shigo da ita, yasa na so na buƙaci ni kuma ɗan yin tambihin sa da Hausa, tunda mu mutanen mu muna ta'ammuli da Hausa ne, kuma akwai abubuwa da ake amfani da su da irin wannan salon. Misali da zan bayar kafin mu kai zuwa ga ba da amsa game da ci tambayar da Sheikh Usman Al-Khamis yayi ta Sheikh Usman Al-Khamis, wato akwai wani Bafulatani da irin wannan ita ma ta faru da shi, wanda bidiyon yana nan a media ana ta yaɗawa, amma bidiyon ya ɗau kwana 2, da yake cewa ya shiga addinin Kiristanci, yana faɗin dalilansa na wato ainihin wa yana faɗin dalilansa na shiga addinin wato ainihin Kiristanci. Sai yake cewa dalilin da ya sha ya shiga addinin Kiristanci shine saboda wai wata rana yana kiwo, ya dabbobinsa sun shiga wani gona sun yi ta'adi, ashe mai gonan fasto ne. Sai ya zo ya masa nasiha, sai ya ce masa, kai musulmi ne? Ya ce eh. Kana sallah? Ya ce eh. Sallah nawa? Ya ce sallah biyar. Ya ce ka san ma'anan sallah biyar ɗin ne? Ya ce a'a. Ya ce ma'anan wannan sallah biyar ɗin shine kana bauta ma wasu gumaka ne guda biyar. Wannan tunanin fikirar da ya sa masa wannan Bafulatani ya bar addinin Musulunci ko ba addinin Kiristanci. To irin wannan fikirorin idan aka bar shi ya fantsama cikin mutanenmu, hatta cikin Larabawa ma, kaga yanzu yadda ake fama ana ta ƙoƙarin a daƙile mutane daga faɗa cikin halaka. To in wannan abin aka bari ta fantsama cikin mu, to za a waye gari mutane sun zo za su na bautan Allah amma cikin shakka, ba za su ba wato babu yaƙini cikin wato ainihin mai ibadar su. Amsar da zamu bayar zuwa ga wanda suke da irin wannan fikira, tunani game da abin da ya shafi bauta a ɗakin Ka'aba, sun ce Ka'aba ake bauta ma, saboda kamar yadda masu gumaka ke zuwa su faɗa gaban gumaka, Haka mu ma muke zuwa mu faɗa gaban Ka'aba mai sujuda. To na farko dai Ka'aba ba abin bauta ba ce, ita fa ba wujiha ce. Allah ta'ala ya sanya ta ne a matsayin sha'ira, wato sha'air ne daga cikin sha'airillah, min sha'airillah, wato Allah ya sanya ta alama ne, alamomi ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi wajen bauta masa, a fuskanci wajen a bauta masa. Idan da a ce Ka'aba gunki ne mai zaman kansa, da sai ko ina ya zama na kowa da a bashi Ka'abar ya tsaya a kowane gari tana da Ka'abarta, ta yadda za mu riƙa bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Saboda haka idan muka duba masallatan mu za mu ga ba Ka'abar ai, kawai alƙibla muke sa mu fuskanciwa, kamar yadda Allah ya ce qad nara taqalluba wajhuka fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga a nan fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, kallon kowane musulmi a duniya yana sa fuskansa daidai saitin Ka'aba, saboda nan ne matattaran miƙati na musulmi baki ɗaya na bauta ma Allah subhanahu wataala. Ko a ina Allah ya ce fa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, duk inda kuke ku sanya fuskan ku kalli Ka'aba. Haka idan da Ka'aba ba gunki ne abin bauta, da kowane gida akwai Ka'aba, da kowace masallaci ba zai yi bauta ba sai da Ka'abar da za mu riƙa bauta, kamar yadda su nasaran suke yi, suna da butun-butumi na Yesu kuma suna da shi a gidajensu suna kuma bauta masa. To mun kun ga babu wannan bambancin, wannan kenan ɗaya kenan. Abu na biyu, dutse Hajarul Aswad da shine babban dalili da sai sa suke cewa ana bauta ma wani Allah ba Allah ba ne, kamar yadda wannan Kirista take faɗa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu tun kamin faru wannan abin ya riga ya gama da wannan shubuhar. Sayyidina Umar kamar ya san abin nan zai faru, yayi wani kalma wanda kalmar ta Allah ya sanya ta faja'alaha kalimatan baqiyatan ila aqibihi la'allahum yarji'un, in ban manta ba haka aya yake. Wato Allah ya sanya kalmar ta wanzu cikin al'umma. To idan muka duba a Hajarul Aswad, lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo yana sumbantanta, sai ce ke dutse, na san ba kya cutarwa, ba kya amfanarwa, ba kya cutarwa, ba kya amfanarwa. Da ba duk na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbance ki ba, to da ba zan sumbance ki ba, saboda na san ba za ki cutar ba, ba za ki amfanar ba. To kun ga bambancin mu da wanda suke da'awar bautan wani Allah, domin sun kuduri aniyar cewa tana iya cutarwa, tana iya amfanarwa. Yukhawifunaka bil ladina min duni, sun ɗauka cewa yana iya cutarwa, yana iya amfana. Mu ko mun ce Hajarul Aswad da Ka'abar gaba ɗaya ba ta iya cutarwa, ta amfanarwa. Wanda yake da amfani shine Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka wanda suka ɗauki wannan a matsayin hujja, to wannan dalili da Sayyidina Umar ya kawo mana kan cewa dutse baya cutarwa, Hajarul Aswad bata cutarwa, bata amfanarwa, ya ishe hujja ga musulmi da sauran masu shubuha su gane cewa ba ita Ka'abar ake bauta ba, Allah subhanahu wata'ala ake bauta mawa. To wannan yana daga cikin dalili da ya kamata mutane su gane, dalili ne fayyatacce, buɗaɗɗe game da abin da ya shafi gaskiya game da wannan shubuha da ake yadawa. Akwai wasu shubuhohin da yawa wanda na taɓa yin waya da wani Kirista ya kawo min irin wa'innan shubuhohin da yawa, inda ma yake tambaya na yake cewa malam, an ce Muhammadu bin Abdullah, sunan mahaifin manzon Allah Abdullah. To kuma a zamanin ba a musulunci lokacin da mahaifin annabi yake. Na ce gaskiya ne. Tambayar da ya min kenan, ya ce ba musulunci lokacin da mahaifin annabi yake. To ya aka yi mahaifinsa ya samu Abdullah? Kuma in an ce ma me ma'ana Abdullah, bawan Allah. Ya kai mahaifinsa tunda ba musulunci, shi kanshi mai musulunci ma manzo Allah ba haife shi ba. Sai na ce eh. A ya ce kuma me suke bauta mawa? Na ce suna bauta ma gumaka ne. Sai ce to ya aka yi aka sa masa Abdullah? Dan so yake juyar da tunanina, ya ce to mu ma gumaka muke bauta mawa. Sai na ce masa suna bauta ma gumaka, amma gumakan a matsayin tsani suke ɗaukansa, sun yadda akwai Allah, domin duk ayoyi sun tabbatar da sun yadda akwai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Da zaka tambaye su wa halicci sammai da kasai, za ce maka Allah ne. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Kaga sun yadda akwai Allah, kawai dai suna ɗaukan wannan gumakan ne zulfan, wato ma na abduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, suna ɗaukan su a matsayin tsaniya su isa zuwa ga Allah. To sai na ce to wannan Abdullah din yana nufin Allahn sama, wanda sunan mahaifin da annabi, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Na kawar masa da wannan shubha, kuma yana daga cikin dalilin da yasa ya yarda. Da musulmi ne, amma wayannan dalilan suka taimaka masa Ya wato ainihin yarda ya bar addinin musulunci. A taƙaice.